Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Laraba 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Disamba shekara ta 2020 miladiya. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta kama mutane 15 bisa zarginsu da aikata laifukan ta'addanci daban-daban. Mai magana da yawon rundunar, Muyiwa Adejobi, shine ya bayyana hakan. Ya ce mutanen da aka kama 'yan ƙungiyar asiri ne. Muyiwa ya ce an ƙwace muggan makamai daga hannun 'yan ƙungiyar asirin, kuma mutanen da aka kama suke addabar yankin Lekki da Aja wajen aikata fashi da makami da sauran munanan laifuka. Ya ƙara da cewa sun samu bayanai ne bayan sun kama guda daga cikinsu mai suna Taye Lasisi ɗauke da bindiga a hannunsa. Mr. Muyiwa ya ce waɗanda ake zargin suna shirin aikata wani mummunan laifi ne kamar yadda suka tsara. Ya ce mutanen sun addabi yankin Lekki da Aja wajen aikata muggan laifuka. Cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce akwai yiwuwar barkewar cutar corona a watan Janairun shekara ta 2021 mai kamawa. Shugaban cibiyar, Dr. Chikwe Ihekweazu, shi ne ya sanar da hakan a yayin da suka gabatar da rahoto ga kwamitin da fadar shugaban ƙasa ta kafa kan cutar corona. Dr. Chikwe ya ce ana samun hauhawar masu kamuwa da cutar a Najeriya, wanda ya alakanta hakan da bijirewa dokokin kaucewa kamuwa da cutar. Ya ƙara da cewa la'akari da yanayin da al'umma da mu'amalarsu wajen shiga cunkoso a gidajen biki da sauran wurare, akwai yiwuwar cutar ta ci gaba da yaɗuwa a watan Janairun mai kamawa. Ya ce adadin mutanen da suka kamu da cutar a makon da ya gabata, wato ba a taɓa samun yawan mutanen da suka kamu a cikin makonnin da suka gabata ba tun bayan ɓullar cutar a Najeriya. Kwamitin fadar shugaban ƙasa kan annobar corona ya ce za a tsananta bincike kan mutanen da ke shigowa daga sassa daban-daban na ƙasashen ƙetare domin daƙile yaduwar cutar. Ko da a makon nan ma sai da aka wato dakatar da fasfo ɗin mutane 100 waɗanda suka bijirewa gwajin cutar corona, kamar yadda shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona wanda fadar shugaban ƙasa ta kafa, Boss Mustapha, ya bayyana. Hukumar lura da tuƙi a jihar Kano, Karota, ta kama wani Ekena Okechukwu da ke safarar tabar wiwi mai tarin yawa. Hukumar ta miƙa motar da aka kama ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, wato NDLEA, a yayin da yake jawabi wajen miƙa tabar wiwi ga kwamandan hukumar NDLEA, kwamandan hukumar Karota, Baffa Babba Ɗan Agundi, ya ce tuni suka samu umarnin tashin tashar manyan motoci da ke unguwar Sabon Gari wadda ake fakewa da ita ana aikata manyan laifuka. Baffa Babba Ɗan Agundi ya gargaɗi masu kamfanoni da su ja kunnen direbobinsu da cewar muddin aka kama mota ɗauke da haramtaccen kaya, gwamnatin jihar Kano za ta ƙwace motar tare da rufe kamfanin da yake mallakin motar. A yayin da yake jawabi, shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, Dr. Ibrahim Abdul, ya ce wato ya bayyana hukumar Karota cewar ta taɓa kama wanda ake zargi ɗauke da tabar wiwi a baya. Sannan sun jinjina hukumar ganin yadda take wato taimaka musu wajen yaƙi da sha da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka.
Wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta karrama wasu manyan 'yan sanda a jihar. To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta karrama wasu manyan 'yan sanda waɗanda suka tsaya akan aikinsu don tabbatar da kyautata mu'amalar su tsakaninsu da al'umma. Kwamishinan 'yan sandan jihar Habu Ahmad Sani shi ya ba da kyautuka ga manyan 'yan sandan a mataki daban-daban don ƙarfafa musu gwiwa wajen jajircewa akan aikinsu tare da tabbatar da kyakkyawar mu'amalar su a tsakaninsu da al'umma. Kwamishinan Habu Ahmad Sani ya ce an zaɓo mutanen ne ganin dacewarsu a bisa jajircewarsu akan aiki, wanda ya sa rundunar ta samu dukkan nasarorin da ta samu a baya.
Wannan taron da muka yi na kun ga manyan jami'anmu ne wadda suke sassa daban-daban, da kan area kwamandoji zuwa DPO DPO wadda suke ƙananan hukumomi guda 44, wato division division guda 74 waɗanda suka zo wannan taro, da kuma shugabannin sassa daban-daban wadda suke aiki a nan birnin Kano, wato a headquarter ɗinmu na Bompai, wanda muka ga cewar kowannen sun yi rawan gani wajen gudanar da ayyukansu na tsaro, wadda shi yasa na ga cewar kamar yadda na yi wa su jama'an gari waɗanda suka fito suka ba mu haɗin kai, muka ba su lambar yabo, to kuma haka muka ga ya dace su ma waɗannan mu ƙarfafa musu gwiwa, mu ga cewar mun ba su lambobin yabo wadda zai sa su su yi alfahari da wannan, su ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukansu, sannan kuma waɗanda ba su samu dama ba su ma su ƙara ƙaimi wajen ganin su ba su samu wannan lambar yabo nan gaba.
Wasu daga cikin manyan 'yan sandan da aka karrama sun nuna farin cikin su a bisa yadda aka ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar ba su lambar yabo daga hukumar.
Assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan takarda da kuke gani a hannuna, takarda ce, wato award ne ta karramawa wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani ya bani. Na dace ina ɗaya daga cikin 'yan sanda da aka karrama da wannan award a wannan rana, ranar 29 ga watan 12 2020. To wannan kyauta da aka bamu, kusan duk 'yan sandan jihar Kano sun cancanta a ba su, saboda kowa yadda ya tsaya aiki tsakani da Allah da kuma sauransu. Al'umma ma duka sun cancanta saboda haɗin kai da suke ba mu. So ina godiya ga Allah subhanahu wataala da na dace ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan kyauta. Sannan kuma insha Allahu, kamar yadda muka ɗauki alƙawari, za mu ci gaba da yi muku aiki tsakani da Allah da kuma taimakawa. Muna wato ƙara kusanto da 'yan sanda ga al'umma. Za mu ci gaba da yi da ganin cewa mun kyautata mu'amala tsakanin 'yan sanda da kuma al'ummar gari, yadda za a samu wato zamantakewa da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka.
A gaskiya wannan dai abin alfahari ne, abin murna ne a wannan ranar da shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na Kano, CP Habu Sani PSC, ya nuna cewa duk abubuwan da dai kake yi ana kallo, kuma an gane cewa gashi ka yi abin da ya kai na yabawa.
Wal yau ranar farin ciki ne a cikin abokanan aiki da yawa a zaɓe ka a cikin yawancinsu, a ce yau gashi nan CP ya gane da irin ayyukan da kake yi tare da al'umma, a ce ya baka commendation, ba ƙaramin abu ba ne a cikin aikin ɗan sanda. Ba kowa ne Allah yake ba wannan dama ba.
Yau Allah ya kama wata rana wanda muke cike da farin ciki, saboda kamar inda a baya wanda ya mana ya wakilce mu wajen jawabi ya yi magana cewa a cikin tarihi mun daɗe ba mu samu kwamishina irin wannan ba.
SP Nasiru Gusau, DPO Gwale. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana. Ina cike da farin ciki ganin cewa ina cikin wanda aka karrama, kuma abin alfahari ne ya zamana shugabanka kuma jagoranka a aiki ya fahimci iya ƙoƙarin da kake, kuma har ya ƙoƙari ya girmama ka ko ya baka takarda ta yaba a bisa ƙwazon da kake.
Ina godiya, ina cikin farin ciki da ɗauki da murna a ce shugabanka, a cikin shugaban ma, a ce kuma kwamishinan 'yan sanda Habu Sani shi ya karrama ka sakamakon jajircewa. Duk wanda yake aikin ɗan sanda a Najeriya ya san waye Habu Sani wajen gaskiyarsa da jajircewa da adalci da yin abu bisa gaskiya.
A yayin taron an karrama wasu mata biyu da namiji guda waɗanda suke aiki a ƙarƙashin hukumar wajen hidimta musu a ɓangare daban-daban, kuma sun yi jawabi kamar haka.
Allah na gode masa yadda na ga ranar nan yau. Na zama da kwamishinoni ba irge ba adadi. Don na yi shekara 20 Da 4 bana ina aikin nan, kuma ina gidan CP nan, kuma ba a taɓa canje ni ba.
Abin da yi mana, Ubangijin Allah ya masa dubunsa. Allah raya masa zuri'arsa, Allah ya ƙara mai ɗaukaka da imani da tausayi da jin kai da yake da shi.
Na gode Allah da wannan rana ta farin ciki. Kwamishina na 27 kenan. Yau na samu award a gurinsa, CP Habu Sani.
An yi taron ne a babban ɗakin taro 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Mafi yawa daga cikin 'yan sanda a Kano ne suka halarci taron. Wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne sun hallaka mutane bakwai a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar Borno. An kashe mutanen a ƙauyen Kayamla da ke ƙarƙashin wato ƙaramar hukumar Jere a jihar Borno. Wani mai suna Musa Bukar ya bayyana cewar an yi jana'izar mutanen a asibitin koyarwa da ke jami'ar Maiduguri. Mutane bakwan da aka kashe mafarauta ne, kuma lamarin ya faru ne a jiya Talata bayan 'yan Boko Haram sun kashe su sannan suka ƙona gawarsu. Sai dai har zuwa lokacin da muke kawo muku wannan labari ba mu ji ta ɓangaren gwamnatin jihar ba. Ƙaramar hukumar Jere dai a nan ne mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka yanka, wato suka yi yankan rago ga manoma shinkafa sama da 100, kamar yadda suka yi iƙirarin hakan a baya. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta gurfanar da wani Chibuke Njoku bisa zargin cizon budurwarsa. Matashin mai shekaru 25 a duniya ya ciji budurwarsa ne a yayin da suke faɗa a tsakaninsu. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya bayyana wa kotu cewar al'amarin ya faru ne a ranar 24 ga watan Disamban da muke ciki. Alƙalin kotun ya bayyana cewar laifin ya saba da sashi na 335 na kundin dokokin jihar. Sai dai an bayar da belin wanda ake zargi akan kuɗi naira 50,000, kuma za a ci gaba da sauraron shari'ar a ranar 26 ga watan Janairu mai kamawa. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan. Madadin dukkanin abokanan aiki da ɗalibai masu sanin makamar aiki, Khadija Ahmad da Masuda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa kwana lafiya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.